Okay, so today we are going to discuss something about DNA, and this is the structure. Have we ever imagined that why we look like our parents, why we are so similar to them? Because of this molecule, we just look like our parent. The entire information, like whatever we are, like our eye color, our hair color, our body structure, everything is encoded in this molecule, and then it is passed from one generation to another. So, we are a mixture of all the genes from the mother and the father. Half of them come from the mother, half of them come from the father. And then it is combined in a unique combination, and that is how we all look, no doubt similar, not 100% similar. There is some differences, and that's, yeah, you want to ask something?
Hi, Mufida.
Hi Musa, ina ka shiga ne tun safe ina ta kiran wayanka ba ta shiga.
Yeah. Wayar ce a cikin aljihuna ɗazu kuma ina cikin hayaniya, so I cannot pick the call. So ya school ɗin ne ma wai?
Wallahi makarantar ta yi. Yanzu ma daga lecture na fito, gani a garden, kuma na je library ɗazu, kuma an mana orientation.
Wow, that's nice.
Abin da ya ba a cewa komai, tsarin makarantar yayi kamar makarantar ƙasar waje.
Wallahi Musa, da ma na so a ce kana nan makarantar.
Ki ce kawai jin daɗin ki kike yi kenan.
Wallahi Musa, ba wani enjoyment, kaga gaba ɗaya kwata-kwata na ma bana jin daɗi. Kaga daidai da abinci ma fa kasa ci nai.
Kar ki damu kanki da wannan saboda baki saba bane ba. Amma zuwa nan gaba idan kin samu friends a school ɗin, na san za ki saba ai.
To Allah ya sa dai haka.
Haka ne mana.
To shikenan, ba damuwa.
Kun tashi ne?
Mun tashi, ka ganni gida zan ta zo in tafi yanzu.
Members of the press, this is our stand. And this is the stand of our party. This is the stand of the Senate President and even the President. And I believe that even the international community will support us on this. Do you have any question?
Ranka ya daɗe El Yakub Mijin Yawa. Me za ka ce game da ɓatan ɗanka, duba ga cewa ga zaɓe na fuskantar ku? Akwai kana zargin 'yan adawa ne a ƙarƙashin wannan?
Ɓatan ɗana yana ga Allah. Ɓatan ɗana abu ne wanda ya shafi ainihin family ɗina, ba wani abu ne wanda ya shafi party ba. Kuma ban tsammanin ya kamata na buɗe wani abu game da ɓatan ɗana ba. Ina jin in ma wani abu ne, the security men are on the matter, and I believe za su iya fitowa da duk wani abu da ya shafi wannan. Next.
A ranka ya daɗe, a wanne shiri jam'iyyar ku take yi, a ganin cewa sauran jam'iyyu tuni sun yi primary election sun fidda 'yan takarkari? Kowanne shiri kuke yi domin fitar da kwakwaran 'yan takara da za su yi gogayya da su?
To in ban da abunka, ai wannan sirri ne na jam'iyya. Sai ku jira ku gani.
Honorable sir, we all know that of recent, your senatorial candidate Tasiu Madugu was assassinated. And sir, from the look of things, your members are actually jumping to another party. So what do you have to say about this?
You better come out and say it. You are referring to Senator, what is his name again?
Umar Sanda, yes, sir.
Okay, Umar Sanda. His crossing of the party doesn't shake our own great party. We have men of caliber, men that can challenge any other candidate in all the parties in this election. So, for somebody that we can refer as nobody, we have those who can challenge them.
And recent report shows that he has been tried for the alleged murder of Tasiu Madugu. So, sir, my question here is, how are you looking at changing or replacing that candidate?
I told you that the replacement of a candidate is just something that we bother not about it. Because we, as I have said to you, we have capable candidates. We have candidates who can go round, loved by the people, and in fact cherished by the people. So, going about it, you said, is not a question.
Excuse me, sir. Sir, concerning the death of the senatorial candidate of your political party, Tasiu Madugu, wasu suna cewa akwai lauje a cikin nadi, while others are saying members of your political party are among those that assassinated him.
Ai wannan Wani abu ne. Abu ne wanda jami'an tsaro za su ansa miki wannan tambaya da kika yi.
Ranka ya daɗe. Ina tambaya. Ranka ya daɗe. Kuma
Ina da magana.
Excuse me, ranka ya daɗe. Excuse me.
Hello, Detective Bello. Anya kuwa ka iya aikinka kuwa? Amma ta yaya za a yi a ce ka nemo jawabi akan waccan nan 'yar jaridan ka gagara? Since when? Anya mukamin HOD da muka baka ka cancanta kuwa? Look, ba fa labari nake so ba. Result nake buƙata. Kuma let it be not be more than 24 hours. Your time starts now. Hajiya Balaraba, haba. Kin tsaya min akai tsirere, zauna mana.
Ai ni ba zama ya kawo ni ba. Na ji kana ba da umarnin gaggawa akan a nemo maka bayani kan 'yar jarida. Shi yasa na shigo.
Hajiya Balaraba, ai batun siyasa ba yau kika fara ji ba.
Ai daman na sani batun siyasa ka ita tafi damunka akan ɗanmu Musin.
Me kike so ki ce? Cewan duk abin da nake yi akan yaron nan Muhsin na kasa kenan?
To in dai yana da mahimmanci a wajenka, ina so ka yi amfani da influence ɗinka. Ka sa a nemo mana Musin in 24 hours.
My dear Balaraba, ki sani fa yaron nan Muhsin ɗana kenan tilo namiji a gona. Saboda haka duk wani abin da zan iya yi domin na samo shi zan yi. Kuma ke kina nan, in ba abin nan ba ban zo kwamishinan 'yan sanda bai zo miki nan ba. Eh? Sa'an nan ki ce abin nan?
Ni ka rabu da ni please. Ba abin da za ka gaya min don na san baka damu ba.
Hajiya Balaraba, kwantar da hankalinki. Kin ji? Kwantar da hankalinki. Ki natsu. Duba. Abin da zai faru shine zan je yanka miki ticket na flight da za ki je London. Ki je ki ɗan huta. Daga nan sai ki je ki cefane a Dubai. Kin gane? Na tabbata wannan zai kwantar miki da hankalinki. Mu kuma muna nan muna ta bincike. Kin gane?
Wallahi ba inda zan je. In dai ka ga na bar ƙasar nan, to an nemo min Musin. Ba inda zan je wallahi.
Hello. Ka kira ni ka ce akwai labari, ba na sha.
Ya, akwai labari. Ɗazu da na kira ki. Dama ba komai ba ne ba, akan wannan project ɗin nawa na telemedicine ne. So ina cikin browsing ɗazu kawai sai na ci karo da wani abu.
Menene?
A game da samun tallafin gaggawa na masu cutar asma.
Yeah, na yi tunani na gano cewa akwai manhaja da ya kamata a yi wanda za a iya amfani da shi a waya ko kuma kwamfuta. Kin gane? And wanda za a iya kawo musu inhaler cikin sauƙi. That's what I wanted to share with you.
Wow, masha Allah. To ka san menene? Idan har aikin nan kana buƙatar gudunmawata, ka zo kai min magana, ni zan baka haɗin kai 100%. Zan baka gudunmawa tawa.
Yawa.
Good, Mujahid. Look at you. You look amazing. Ko kaifa da ka kwantar da hankalinka. Har ka fara kiba. No, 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 no. I don't like this face. Why?
Mom, don Allah ki bari. I'm not in the mood.
You look grumpy. Me ke faruwa? Talk to me.
Na bugo ne don ki gaya min root ina. Na gaji da friends ina and girlfriends ina suna tambaya na ina ne root ina. Kowa yana da dangi, ni kaɗai ne bani da dangi.
Look, Mujahid. Yanzu ba lokacin wannan maganan ba ne. Me kake nema a wajena da ka rasa? Har kana neman dangi sai maka.
Mom, ban ce na rasa komai ba. Amma ni a nuna min dangin ubana ko mutum ɗaya ne kawai.
Mujahid, listen to me. Mu bar wannan maganan.
Mom, I'm tired ne kawai. Kullum aka yi maganar dad sai ki canja subject ɗin. Why? Ba ni da right inda zan san dad ina ne? Ko kuma in san asali na? Mom, tell me. No, yau ina so kawai let's just finish this discussion once and for all. Mom, ko dai ni ɗan tsuntuwa ne?
Kuna buƙatar ƙawata gidajenku da labule mafi kyawu da kuma nagarta? Shin kuna da labarin manyan kantinan MN Mai Tasa? Wato gidan labule Interior Deco da kuma Multi Furnitures. Za ku sami labulaye iri daban-daban a cikin kantinan MN Mai Tasa da ke cikin kasuwar Kantin Kwari ko kuma Multi Furnitures a kan titin Ahmadu Bello Way cikin birnin Kano domin yin sari ko kuma sayan na gida. Za ku iya samun shagunanmu a jihar Bauchi da kuma Sokoto birnin Shehu. Ko kuma ku kira lambobin waya kamar haka. Sai kun zo.